Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna A Dalilin Kishiya, kashi na 36 na marubuciya Sakina Yazid, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Likita ne ya ce, Alhaji, jininka ya ɗan haufa, shi yasa kake ciwon kai, gashi yanayin sigan naka ma ya ɗan ɗaga. Dinni kaɗai, dakta? Ƙwarai kuwa Alhaji, dan yanzu ma gado zan baka zuwa gobe mu gani, dan idan ka faɗi za a iya samun matsala babba. Ba za a samu ba insha Allah likita, to bari mu je gida in sha ruwa sai mu dawo. A yanzu za ka sha ruwa Alhaji. Ai kuwa dakta ba zan sha ruwa yanzu ba, saura fa bai fa awa ɗaya a sha ruwa ba. Kuma na faɗa maka yanzu ma babu abin da nake ji. Maduma ya sa baki, shi da likita suka yi ta lallaba Abba, amma ya ce ba zai karya ba. Dan haka likitan ya hakura ya ba su gado dai. Abban kuma ya yarda ya kwanta da sharaɗin gobe zai tafi gida. Sai da Madu ya tabbatar Abban ya kwanta sannan ya fito daga ɗakin ya kira baba ya faɗa mishi. Nan da nan suka shiga ɗakin shi na wajen momi suka ɗauko mishi kayan bacci. Baba ya sa Khalifa da Auta a gaba suka hau CRV ɗin Abba suka fita. Ya bar wa Salim tashi motar, in sun gama yi wa Abban abinci sai su taho. Da yake sun riga sun ɗora farfesun kaza, sai kawai Salim ya ɗebo ragowa alkamar da momi take yi wa Abba da shishi da yake bata kaiwa sto, musamman take bayar da alkama a gyara mata ita. Na sto ɗin kuwa na kamfani ne wanda Abban yake siyowa. Take ya ɗora shi ya haɗa kayan miya zai yi miya. Ana dab da shan ruwa ya gama ya zuba ruwa a flas ya ɗauko ya kawo musu mota. Ahmad ne ya fito suka rufe ƙofar suka shiga mota suka fice. Tana kicin ta jiyo tashin CRV sai da ta leko don tabbatarwa. Yanzu ma da ta ji an buɗe wata mota sai da ta sake lekowa. Ta yi mamaki ƙwarai da ta ga suna shiga mota da abinci. Ta tambayi kanta ko dai abban ne ba shi da lafiya. Ya za a kuma ba shi da lafiya kasa kiranta? Sai dai idan ɗaya daga cikinsu ne ba shi da lafiya. Sai kuma ta tuna zai iya yiwuwa momi aka gani. Nan ta taba baki ta ce su karata. Ta goma ta ci gaba da shirya abincinta a kan tebur. A hanya baba ya tsaya suka sayi biredi da kayan shayi. Bayan sun shiga wajen abban suka ɗan yi mishi sannu. Baba yana zaune a gefen gadon kusa da Abba. Ya faki ido ya kashe wayar abban saboda ya san da an kira magarba za a fara damun shi da waya. Da yake shi ma a gaji yake bai ma san an yi ba. Ana kiran magarba Salim suka shigo, nan da nan ya zuba masa abinci. Auta ya haɗa mishi shayi mai kayan kamshi ya matsa mishi lemon zaƙi guda ɗaya a ciki, don haka momi take mishi tunda ya daina shan siga. Suka saka su yayi suka rufe abincin, sai da ya sallah sannan ya zauna ya fara ci. Su kuma suka fice. Ahmad ya ce su je su nemi wani wajen cin abincin. Baba ne kawai zauna ya ce su yi masa take away. Shi ma ya haɗa shayi ya zauna yana sha, Abba yana cin abincin. Jiya kamar ya daɗe rabon da ya ci abinci a natsa kamar haka. Sak yanda Rabu take masa, gashi kuma ya ci ya koshi sosai. Rabon da ya koshi haka ma shi ya manta. Sai da ya ci ya koshi ya shanye shayin sa sannan ya koma kan gadon ya kishin gida. Ya dubi baba ya ce, Salim ne ya dafa abincin nan ko? Ya murmushi ya ce shine Abba. Salim da mace ne da an kwashi girki. Suka yi dariya ga baki ɗaya, Abba ya zame ya kwanta. Jimawa kaɗan su Ahmad suka shigo suka zauna suna hirarrakin su. Sai da suka ga Abban ya fara gyangyaɗi sannan suka tashi suka yi sallama suka bar Ahmad a nan don ya kwana da Abban suka wuce. Tun tana saka ran Abba zai zo shan ruwa har ta gaji ta cire rai. Wato saboda an ga sahiba shi shine ya manta da nima ga baki ɗaya. Tana yi tana faman duba waya. Bayan ta yi da sallar magariba ta gaji da jira, don haka ta ɗauki waya ta kirawo layinsa. Gabaki ɗaya ta ji sa a kashe. Mamakin ta ya karu, ta fara tunanin akwai abin da yake faruwa. Amma aka yi mata banza, lambar Madu kawai take da ita kuma ba za ta kira shi ba saboda kar ya zage ta. Gabaki ɗaya tunanin ta ya kare tun tana mitar abincin da ya bari ta dafa bayan ya san ba ci zai ba, har ta fara fargabar ko wani abu ne yake faruwa. Ta fito bakin ƙofa ta kira Bala mai gadi ta tambaye shi inda sa'uta suka tafi. Ya ce mata shi ma bai sani ba don ba su faɗa mishi ba. Haka dai tun abin yana ba ta haushi har ya fara ba ta tsoro. Sai can wajen 10 na dare sannan ta ji shigowar su motar Abban ce ta fara shigowa wadda suka fita shi da Madu, sai CRV tana binta. Ta yi zaton Abban ne a motar, na haka ta koma ta zauna akan kujera ta ga ta inda zai shigo. Har ta gaji da jira nan ma bai shigo ba, sai wajen 10:30 sannan ta ji baba yana magana da Bala mai gadi. Yana komawa ta fito ta kirawo Bala ta tambaye shi.
Me baba ya ce mishi? Cewa yana rufe gate. Ba tare da abban suka dawo ba ne? Ban sani ba Hajiya, da yake kafin na mayar da gate ɗin sun shige ciki. Jikinta babu kwari ta koma falo, abin ya fara bata tsoro kuma. Ta sake kiran waya abban a kashe, don haka ta daure ta kira lambar Madu. Wayar tana kusa da baba ƙarami, yayin da shi kuma Madin yana ban ɗaki. Dan haka baba ne ya amsa. Bayan ya amsa sallamar ta ya ce, Madin yana ban ɗaki, akwai wani abu ne? Ina abban yake? Har yanzu fa bai dawo ba. Oh, ashe bai faɗa miki ba, an kwantar da shi a asibiti, suna can shi da Ahmad. Cikin matsanancin mamaki ta ce, abu ba shi da lafiya? Eh, sai da safe. Ta katse wayar kafin ya ce wani abu. Madu na fitowa daga ban ɗakin baba ya dube shi ya ce, ashe baka faɗa matar shi yana asibiti ba. Da yake kai ƙwallo ne ko? Gani ne ba ubanta ba ne kuma ba ɗanta ba ne, yanzu da za ta yi mana wani fifika. Yanzu ba gashi ta ji ba? Allah ya shirye ka kai dai. Ko da gari ya waye, kafin mata tashi daga bacci sun gama shirin su, kawai sai ji suna fita da mota. Ta ƙofa ta ma rasa me za ta ce, dan haka sai ta ɗauki waya ta kira ummanta, tana ɗauka ta fara mita. Umma, kin ga wulakanci ko da yaran nan suke mun? Tsabar raini, abban Nawara ba shi da lafiya, tun azahar suka wuce da shi asibiti daga kasuwa, amma aka rasa wanda zai faɗa mun. Kuma ya kashe wayarsa sai 10 dare bayan sun dawo sun sa a rufe gate sannan suke faɗa mini. Shi ma kuma sai da na tambaya. Sannan yanzu ma da nake miki magana sun fice daga gidan, babu wanda ya ce mun ko kuma babu wanda ya mun magana. Sun bar ni da yara, babu wanda ya ce mun wani abun. Lalle waɗannan yara naki yan raini ne. Ke da mijinki amma ba za su yi miki bayani ba, su sun zama matar shi kenan ko? To wa ya sani ne ma umma? To kin ga rabu da su, shirya ki tafi asibitin, aikin san inda yake ganin likita ko? Na sani umma. To amma haka zan kwashi yara na goya wannan na ja wannan har zuwa asibiti bayan suna yawo a mota? Haka ne kuma. To kawo min yaran sai ki tafi asibitin ke kadai. Suka yi sallama nan da nan ta da yaran, sai da ta gama shirin ta tsaf tana saka wa yara kaya. Mai mata wanke-wanke ce ta zo, don haka ta ce mata ta tafi sai gobe, don bata san lokacin da za ta dawo ba. Ta riga ta yanke shawara in asibitin zai kwana to ita a gidansu za ta kwana, jibi ta dawo. Can a asibiti kuwa wajen ƙarfe 9 likita ya shigo ya sake yi wa Abba gwaje-gwaje ya duba. Nan ya dubi baba da yake tsaye a gefen shi ya ce, Alhaji ya dage yanzu zai tafi gida. Kaga BP da ya da normal, amma kuma blood sugar yana ɗan ɗaukar lokaci. Sai an kula da bashi abinci sosai. Babu damuwa likita, insha Allah za a kula. Gashi ya dage sai ya yi azumi, don haka sai a kula da abincin nan sosai da shan magani. Ya rubuta musu sallama suka kamo hanya. Tana tsaye a bakin titi tana jiran taxi da yara, ta hango motocinsu sun dawo. Da yake abban baya gefen da take ma bai kula da ita ba, sai dai su sun ganta, ita kuma ta ga abban. Nan ta ja tsaki a fili ta ce gayyar tsiya. Sai kuma ta tuna kamar ma fa abban ta hango a gaban mota, don haka sai kawai ta tsallako da yaran suka dawo cikin gidan. Tana shiga abban ya riga ya buɗe falon ta ya shiga yana mamakin inda take. A tsakiyar falon ta same shi, kafin ya amsa sallamar ta ce, daga ina kuke haka? Yanzu muka fita mu bi ku asibitin, sai kuma kafin mu samu mota na ga kun dawo. Eh, ai na samu lafiya dan kin ga ina ma azumi. Allah ya ƙara lafiya, ya ce amin. Ya shige ɗaki ya barta a nan sai da ta share kwalla saboda takaici. Wai ita ce matar ko kuwa waɗannan yaran nashi marasa mutunci? Shi kuma gashi ko wani kulawa bai yi da ita ba, ya shige ɗaki. Ɗaga mishi kafa kawai za ta yi ya warke, amma wallahi zai ji daga gare ta don wannan wulakancin ya ishe ta. Haka ta daure zuciyarta ta shiga hidima da shi har ya gama wanka ya kwanta. Ta ƙara bawa kanta haƙuri. Bayan la'asar ta shiga kicin ta mishi alala da miyar hanta. Ta soya mishi kwai. Sai da aka sha ruwa ya zauna akan tebul ta haɗa mishi shayi kenan, sai ga Khalifa ya shigo da kwano. Ya wuce tebul ɗin ya ce, Abba gashi ya Salim ne ya dafa maka. Da fara'arsa ya amsa, kai kuwa amma ka ce na gode, Allah ya muku albarka. Ya amsa da amin, sannan ya juya ya fice, ya sa hannu ya buɗe kwanukan. Fankaso ne ya yi kyau sosai, ga kuma miyar alayyahu irin wanda yake so. Ya tura kwanon alalan da ke gabansa ya janyo na fankasan, ya ɗauki miyar hanta ya juya kan miyar alayyahu ya fara ci. Kafin ta sake yin magana sai ga Khalifa ya da kunun Atlas ya ce, Abba ga kunu nan na tamba. A ranta ta ce, shegun yaran nan har sun iya dama kunun da ita in dai ta dama baya daɗi. Haka ya ce mata ta zo ta zuba mishi kunun. Ya tura kofin shayin ya hau cin abinci yana mata surutu. Sai da ya gama cin abincin sannan ta ce, Abba, to idan bani da wani amfani tafi gida mana. Ya dube ta da mamaki, ya za a yi kice baki da amfani saboda me? To kai da 'ya'yanka kun ware ni tun jiya baka da lafiya, ba wanda ya faɗa mini sai ganin su ne 10 dare suna rufe gate. Sai da na tambaya aka faɗa min, gashi kai ma ka kashe wayarka baka neme ni ba. Gashi an sallame ka babu wanda ya faɗa min har na fita na kama hanya sai ga ka. Abinci ma da na girka maka ba su barka ka ci ba, suka kawo wani. To kaga ya ba da wani amfani. Daidai da magani fa ina kallo ana yin kira, baba ya zo ya baka magani ko kallo na bai yi ba. Ai sai na tafi gida kawai na huta na daina muku shishigi ko? Wa ce miki kina shishigi ke da mijinki? To me nake yi in ba shishigi ba? Kada ki zama mai yin kishi da yara mana. Ke da zaki yi farin ciki yara suna kula da ni, ai ta yaki suke yi fa. Da suna ware ne haka zaki ce? Ranta ne ya ƙara matuƙar ɓaci, wato ita ce ma take kishi da yara. Ta sunkuyar da kanta don magana take so ta faɗa masa ta yi magana da take so ta faɗa masa ta yi tsauri da yawa, kuma ba ta so su yi faɗa yanzu. Suka ɗan yi shiru sannan ya ce ai ba wani abin damuwa ba ne, ki gode Allah kina da masu taya ki ma. Take ta miƙe tsaye dan ta ga kamar so yake yi ya zage ta. Ta ce bari na dubo baba yana bacci a ɗaki. Tana shiga ɗakin ta sa hannu ta share ƙwallon da take idanta. Lalle tana da aiki. Wannan abin da yaran nan suke mata ai karuwanci ne ga baki ɗaya. Sun hana ta kula da mijinta. Lalle akwai aiki. Dole ta kirawo umman su su sake wani lissafin. Bayan ya rufe musu ƙofa yana tsaye a dining table shi kadai a falon yana kallon bango. Yana tunani har hawaye suka fara bin idansa. Har Ahmad ya fito daga ɗakin ya zo kusa da shi bai sani ba sai jiya ya dafa kafaɗarsa. Za a ganta fa baba insha Allah. Ya juyo ya fuskanci ganinsa ba tare da ya tarya wayan bai ce to ina ta shiga Ahmad, sai yaushe za a ganta? Kwakwalwata ta kasa wuta Ahmad. Rike hannun shi Ahmad ya suka zauna ya ce ka goge fuskar ka kada wuta ya leko ya ganka, bai yi bacci ba fa, za a ganta insha Allah. Shi ma Ahmad din ya share kwalla suka yi shiru suna riƙe da hannun juna. A haka baba ya daure ya koma Abuja zuciyar shi cike da damuwa da tunanin inda momi ta shiga. A Abuja ma bai huta ba, yana dai can ne kawai amma zuciyar shi tana Kano. Halin rashin lafiyar da ya ba abban ma ya ƙara sa mishi damuwa. Ko ba komai ibansu ne idan ya mutu yanzu sun yi biyu babu, ba uwa ba uba. Dan haka kullum da safe sai ya yi wa abban waya tuna mishi ya sha maganin shi. Haka kuma sai ya kirawo Madu ya tuna masa ya shirya su su fita kasuwa, sannan da yamma ya yi wa Salim waya ya faɗa masa abin da zai dafa abban. Dan kafin ya tafi sai da ya siyo komai na bukatu suka gyara suka ajiye a kicin. Tun wajen la'asar ya isa Abuja, don haka magarba na yi ya shirya ya tafi wajen Kairiya ko zai samu mai kwantar mishi da hankali. Falon da ta saba tarbar shi nan ta sa aka buɗe mishi bayan ya zauna yana duba waya. Ta shigo tana riƙe da faranti wanda ta ɗora ruwa da kuma lemu. Ta ajiye ruwan da lemu a tebul ɗin da yake gabansa sannan ta zauna a kujera kusa da wadda yake kai. A nutse suka gaisa ta tambaye shi mutanen gida. Ya labarin momi kuwa? Fuskar shi ta nuna damuwa ya kawar da kai sannan ya bata amsa. Wallahi har yanzu shiru, babu wanda ya san inda take. Subhanallah, ka san nasa ta kace min an ganta, amma insha Allah za a ganta, mu ma muna ta roƙon Allah. Haka muke fata insha Allah. Suka nan taɓa hira sannan ya mata sallama ya koma gida. Haka ya tafi wayar shi yana duba inda ya ɗora cikiyar momi a Facebook ko zai samu wanda ya ganta, amma shiru. Sai can bayan 10 na dare yana shirin kwanciya bacci sai kiranta ya shigo yana ɗaga ya ce Kairi. Sai da ta murmushi sannan ta amsa mijin Kairi. Ne yar dariya jin daɗi. Ka san wani abu? Yanzu Abba ya ce na faɗa maka yana so a zo magana auren mu saboda yana so a yi bikin kafin babbar sallah dan za su yi tafiya da momi kuma za su jima ba su dawo ba. Ya ɗan yi shiru sannan ya ce na ji daɗi sosai ma Kairi. Matsalar da yanzu kin ga ba ma cikin yanayin da zan yi wa Abba magana dan ba shi da ma lafiya, ga momi ba san inda take ba. Eh ai ni ma na faɗa wa daɗi, na dai faɗa maka ne idan ka sani. Insha Allah kuma za a ga momi kafin karamar sallah. Haka muke fata. To shikenan Habibi, ka daina yawan damuwa, insha Allah komai zai zama normal. Ya murmushi ya ƙara kishin gidewa suka ɗan taɓa hira kafin suka yi sallama kowa ya kwanta. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Hanim nake cewa ai saurare lafiya.